Nuna wata bajinta.
Sama da shekaru 50 kenan al'ummar Marwa ke gabatar da bikin al'adun gargajiya a ranar Asabar na farkon kowace shekara don nuna al'adunsu da suka gada iyaye da kakanni. Ya kasance biki ne da ke gabatar da raye-rayen gargajiya da al'ummar Marwa kaɗai ke da irin wannan al'ada.
If you check, the samba from Maboye was
Baya ga gabatar da al'adu daban-daban na al'ummar Marwa, saƙon zaman lafiya shine babban batu a wajen wannan biki na wannan shekara.
Mu yi ma Allah godiya saboda ya bar mu a yau da ni da kai da kowa mun ga sabon shekara. Tunda ya bar mu, muna roƙonsa ya kai mu har ƙarshen shekara.
Eh, rana ne da dama ana jan kunne musamman matasanmu inda za su gane abin da Allah ya mana. Allah ya ba mu kasa mai kyau.
Gode wa Allah don muna nan kuma za mu ci gaba da yin abin da ya kamata.
I remember very well.
At the end of the day za mu samu
One of the governors predicted that by year
'yan uwanmu da suke nan su samu cin gaba.
Bikin ranar al'ummar Marwa ya kasance waje ne da ke tattaro miliyoyin 'ya'yan Marwa da ke zaune a sassa daban-daban na duniya. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Mahmud Usman, labaran.